Christians versus Muslims: ga yadda aka sace mana littattafai aka ba mu takardar boko. Idan har yau kana ganin cewa tsarin karatun boko da Turawa suka koya maka shine ƙololuwar ilmi, to lallai baka fahimci babban wasan kwaikwayon da aka shirya wa ruhinka da rayuwarka ba. Turawa sun fahimci cewa idan har Musulmi zai bi asalin koyarwar Alƙur'ani ko Kirista ya bi asalin saƙon da ke cikin Bible yadda ya kamata, to tabbas ƙasashen Afirka za su zama masu ikon kansu waɗanda babu wanda ya isa ya daka musu tsawa. Saboda tsoron wannan ikon, sai suka karkata mana tunani, suka sanya mu cinye rayuwarmu muna neman takardun boko, alhalin mun guje wa asalin sirrikan da suke cikin littattafanmu masu tsarki. Babban abin mamakin da ya kamata ka sani shine, Turawa sun daɗe da fara yin nasara wajen tarwatsa asalin saƙon Bible don su rage masa ƙarfi. Ta yaya za a ce akwai Old Testament da kuma New Testament ko littafi na biyu, bayan mun san cewa Annabi Isa saƙo ɗaya aka sauke masa kuma ba da harshen Turanci ba? Duk wani fassara da kake gani ra'ayi ne na wanda ya fassara, wanda hakan ya sanya aka samu sabbin manzanni na zamani waɗanda suke fassara saƙo yadda zai yi daidai da buƙatunsu. Wannan tsari ne na raba mutum da asalin tushensa domin ya zama tamkar bishiyar da aka yanke wa jijiyoyi. Duk da cewa kowane addini yana da hanyar bautarsa, akwai wasu muhimman abubuwa da dukkan manyan addinan duniya suke koyarwa: soyayya, jin ƙai da zaman lafiya. Shi ya sa ma Papa Roma ya ziyarci masallaci, inda ya bayyana cewa duk da bambancin abubuwan bauta, muna da haƙƙin mu zauna lafiya da juna. Wannan yana nuna mana cewa zaman lafiyar da muke da shi ma, idan da Turawa sun san yadda za mu haɗa kai ta hanyar waɗannan darajoji na cikin littattafai, to da ba za su taɓa barin mu mu samu wannan ɗan lokacin ba ma. Babban ƙalubalen da nake son ka gane shi ne bambancin gaskatawa da kuma sani. Addinai da yawa sun ginu ne akan faith, wato gaskata abin da baka gani ba. Amma muddin baka gane ko kai wane ne ba, to za ka kasance tamkar mutum mutumi a hannun wanda suke son sarrafa ka. Kamar yadda mutum ba zai ce na gaskata ina da ɗa ba yayin da yake ganinsa kullum, haka ma ya kamata ka kai matakin da za ka san Allah a cikin halittunsa da kuma cikin littattafanmu, maimakon kawai ka gaskata abin da wani ya faɗa maka. Kada ka bari ilimin boko ya zama sarƙa a wuyanka wanda za ta hana ka yin tambayoyi game da rayuwarka. Ka tambayi kanka me yasa aka fi ba da muhimmanci akan ilimin da zai samar mana da kuɗi, amma aka rage mana muhimmancin ilimin da zai samar mana da ikon kai. Gaskiya ita ce, Allah ya halicci kowane mutum da wani haske a cikinsa wanda yake da ikon gina duniya ko ruguza ta. Muddin baka tashi ka nemi wannan hasken ba ta hanyar yin tambayoyi da bincike, to za ka ci gaba da zama abincin farfaganda na waɗanda suke tsoron farkawarka. Lokaci ya yi da za ka daina kallon addininka a matsayin wani abu na gargajiya, ka fara kallonsa a matsayin makami da zai baka damar sarrafa rayuwarka ba tare da tsoron kowa ba. Sayyida Khadija Hussaini Dukku.